Rufa'i Sani Hanga ne ya kallaci Kwankwaso ya ce ya tare rigimarsa ko da iri ko kifiya aka harbo.
Ya ce
zai buɗe ƙirjinsa a ɗirka mai kifiya ya tafi lahira saboda ƙaunarsa da Kwankwaso. Dan ya faɗa ya ji daɗi kawai ya gaya Kwankwaso, ba dan Kwankwaso ya saka masa ba. An gaya maka sandar Rufa'i Sani Hanga ya baɗocin ɓangare bai da hankali, yaro ne shi. Ba mafita yake nema ba.
Kai mafita ce ta sa yake wannan
Yabo ne na neman mafita. Ai ba yabon sa
Ya hango mafitar za ta toshe.
Ya ai ya san yana da zaton Kwankwaso zai saka mar. Yana da zaton Kwankwaso zai saka mar. Ai duk masu yaban Kwankwaso haka suke zato. Mu da ba mu yabe shi ba. Ka gaya mana yaban Kwankwaso, amma mu gaskiya muka faɗa a kansa. Har yau ko mune masa wannan adalcin. Mu mun yarda a siyasa jarumi ne shi. Illa dai da ya kasa haƙuri. Shi a siyasa gui ɗaya ya kari da baya haifar ɗa ya raina ya zama nasa. In ya haifi ɗan, halinsu ɗaya da tunkiya, da ta yaye ɗanta sai ta tunkuye shi ta kore shi. To kaga idan ya zama kullum ka yaye ɗanka ba za ka yi garke ba, baya garke Kwankwaso. Yadda tsohon ɗa ne ya ɗauki sabon ɗa. Yau duk dattijo, in dai wannan dattijo ne a jihar Kano, baya tare da Kwankwaso.
Amma Garba Kore, kamar Hanga bai ci amana ba yanzu.
Amana wa ya ci? Haka aka ce Haka aka ce Abba ya ci ai.
Maganganun nan da yake saki.
Cin amana shi ma Kwankwason sono ana cewa ya ci. In tana fitowa a jikin mutum sai ta Kwankwaso ta fito ta yi 'ya'ya ta nuna kaya kafin a ga ta Abba gida gida, a ga ta mai girma Rufai Sani Hanga. Cin amana, mun taɓa maganan nan da ku a baya, ina kan jin ta, ina kan yin ta kuma. Kukan ce an yi butulci ko an ci amana. Na ce a wannan harka ta siyasa ta wannan jamhuriya da muke ciki a yau, babu zancen cin amana.
Amma shi Hanga an ce yana kamar ya yaudari Kwankwaso.
Da iya waye yau da rona a ciki? Furucin da Rufai Sani Hanga yake yi ba shi mai zikiri yake yi ba. Na farko ka sani zikiri kake yi, la ilaha illallah Muhammadar rasulullah. Allah ya ce tafi duniya da kayan ciki girmanta da kimarta a gun mumuni. Haka ne, ni da kai mun yarda da wannan, ba mu da ja. Rufa'i Sani Hanga ne ya kallaci Kwankwaso ya ce ya tare rigimarsa ko da iri ko kifiya aka harbo.
Ya ce
zai buɗe ƙirjinsa a ɗirka mai kifiya ya tafi lahira saboda ƙaunarsa da Kwankwaso. Dan ya faɗa ya ji daɗi kawai ya gaya Kwankwaso, ba dan Kwankwaso ya saka masa ba. Ya kai adalci irin na Allah da ya halicce ka, ya ce in kai faɗi kalma, ka faɗi kalmarsa, kai kalma akan Ubangiji, ga sakamakon da zai maka. Amin. An gaya maka sandar Rufa'i Sani Hanga ya baɗocin ɓangare bai da hankali, yaro ne shi. Ba mafita yake nema ba.
Kai mafita ce ta sa yake wannan
Yabo ne na neman mafita. Ai ba yabon sa
Ya hango mafitar za ta toshe.
Ya ai ya san yana da zaton Kwankwaso zai saka mar. Yana da zaton Kwankwaso zai saka mar. Ai duk masu yaban Kwankwaso haka suke zato. Mu da ba mu yabe shi ba. Ka gaya mana yaban Kwankwaso, amma mu gaskiya muka faɗa a kansa. Har yau ko mune masa wannan adalcin. Mu mun yarda a siyasa jarumi ne shi. Illa dai da ya kasa haƙuri. Shi a siyasa gui ɗaya ya kari da baya haifar ɗa ya raina ya zama nasa. In ya haifi ɗan, halinsu ɗaya da tunkiya, da ta yaye ɗanta sai ta tunkuye shi ta kore shi. To kaga idan ya zama kullum ka yaye ɗanka ba za ka yi garke ba, baya garke Kwankwaso. Yadda tsohon ɗa ne ya ɗauki sabon ɗa. Yau duk dattijo, in dai wannan dattijo ne a jihar Kano, baya tare da Kwankwaso.
In dai dattijo
In dai dattijo ne, Rufa Sani Hangan ya rage ai. Daga Rufa Sani Hanga sai comrade. In dai kana kiran waye dattijo, wannan dattijo ne wannan. Rufa Sani Hanga da ya rage a tafiyar Kwankwaso da shi da comrade. To Rufa'i Sani Hanga yana tare da shi?
A yana tare da
Ba ai baka san wani abu ba. Duk sanda ka kai wa Kwankwaso duka to ko rabu. Ka ji inda matsalarsa take yayi. Ko Rufa'i Sani ya hanga ya zauna a gurin Kwankwaso, to ba hi ba Kwankwaso, Kwankwaso ba hi ba shi.
Ba zai ƙara koma.
Ai tun da wannan furucin ma hi bai bashi ba, shi ya bashi. Duk sanda ka kai wa Kwankwaso duka to ka kura ne.
To Garba Kore, Hanga kamar ya wuce gona da iri A maganganun.
Da ime? Me yace?
Na ji yana cewa Kwankwaso Obi ba zai ci zaɓe ba.
To yanzu dan Allah, dan Allah, an gaya maka shi Kwankwason ya da cin zaɓe za a yi?
A me zai hana ya yadda to?
Ai in Rufa'i Sani Hanga ya faɗi wannan, Allah ne iya da ya zo kan gaskiya ya faɗe ta. Bahaushe fa yi wata kalma, Amiru, ku dinga yin adalci. Bahaushe ne fa ya kallaci ɗan uwansa Bahaushe, ya ce a daɗe ana yi sai gaskiya. Ya ce ƙarya ba ta ‘ya'ya, in ta yi mafure zubewa yake, ba za ta haifa da ba. In ji Bahaushe, wannan ba kalmar Bahaushe ba ce?
Ba ta cikin hadisi, ba ta cikin Alƙur'ani. Bahaushe ne zo da ita, amma Ƙur'ani ya yarda da wannan. Bahaushe ya sake kallon ɗan uwansa Bahaushe ya ce komai nisan jifa sai ya dawo ƙasa ya faɗo. Ice komai girman ƙarya sai ta ruguje, gaskiya ta bayyana. Har ma Bahaushe in ya sha wuya ya ce Allah ya kai mu ranar gaskiya. In Bahaushe ya sha wuya yana faɗar wannan, ya ce Allah ka nuna mana ranar gaskiya, Allah ka kai mu ranar sakamako. Duk Bahaushe ne ke faɗa wannan. Allah ma bai hirya tashin alkiyama ba. Ranar tashin alkiyama ba ta ce ranar sakamako ta ƙarshe ba. To a nan duniya ma Bahaushe yana cewa Allah ya kai mu ranar sakamako. In Bahaushe ya sha wuya ya cutu, abin da yake cewa Allah ka nuna mana ranar sakayya. Ya san Allah zai saka masa saboda imani da yi da Allah. To idan gaskiya ta cin Rufa'i Sani Hanga ya bai faɗe ta yau.
Gaskiya ce yanzu ta
Ita ce cinwar ya faɗe ta. Daman ya san ta ya danne ta. An kara ce ta mutum da mutum. Na baka misali da farkon nan. Rufai Sani Hanga yana ban Kwankwaso ne don ya samu mafita.
To kuma ya fatattaki Abba, yanzu kuma gashi na gansa a kujera a zaune.
Ai ya ɗauraye, ya ce yanzu na fahimci dalilin Abba. Ai da bai fahimta ba. Da na fi fahimta. Ni Garba na fi Rufai Sani Hanga fahimtar Abba Gida Gida. Yanzu ne muke nema mu tadda ita da ni. In ka kama kunya kai nisa, ai wannan izo daga baya sai dai ya biyo ka. Na riga yi fahimta. Shi kuma Abba Gida Gida ya girmi Rufai Sani Hanga fahimta Kwankwaso. Ilimi fa kogi ne.
Amma shi Abba duk zai yafe waɗancan kalmomin da Hanga ya faɗa.
Mai ma'imar.
Makiri.
Ya faɗa man ne dan To ya faɗa man ne dan bai sani ba.
Marowaci.
Ban sani ba ma rabin ilimi ce. Mala Abirto da yanzu da ya sani zai gaya masa?
To Abba yana yafiya, Garba ko?
Ba zai yafe ba, shi nawa aka yafe ba. To ma aka yi Abba? Ai san da ma da bayan yake faɗa.
Kuma yayi kashi a wancan inuwar.
To A'a, ba zancen ka saurara da Allah. Na fa yi maka wata magana yanzu.
Nan a ƙi karɓarsa.
A wani ke karɓar sa? Mu mun shirya za mu karɓe shi. Idan har Rufa Gandu kai Ganduje fa yana nan. Ganduje mai yawan yafiya. Yanzu kai wai kai baka gane ma cewa addu'ar mumuni tana da bambanci da ta zalimi? Baka gane wannan? Abba Gida Gida.
Ina mumunin, ina azali?
A nan Abba Gida Gida zama mumuni, Rufa'i Sani Hanga ne yake nema zama azalimi in ba ya kwaci kansa ba. Domin Abba Gida Gida an gaya mara maganar da ya mamaki. Rufa'i Sani Hanga ya fito ya faɗa. Bai ce komai ba sai ya bar wa Allah. Kamar ice Allah ya saka mini. To idan gaskiya ta bayyana kuma, ai ka san da yawa idan ka cuci musulmi mai imani, kalma uku yake faɗa. Wani kan ce Allah ya shirye wani inda shirya. In babu shirya kuma Allah kai ka san yadda za ka yi da shi. To ka san me abban ya faɗa? San Rufa'i Hanga yi wacce magana? Ka sani ko shirya ya nema ba? Da yake ya samu yadda Allah, shi ya nema wa Rufa'i Sani Hanga shirya. Cikin dare Allah yanzu ya ganar da Rufa'i Sani Hanga abinda Abba Gida Gida ya sani da daɗewa. Shi fi shekara 40 suka yi da Abba Gida Gida da Kwankwaso. Waye kai Rufa'i da zaka san Kwankwaso kamar Abba? Dama ai ba haushe wata kalma ya ce in kaga kurma yana tika uban gudu, tambaya ba taka bace. Fi shi gudu. Shi abin da ya gano shi fa zahiri ya gani, ba baɗili ba, Amiru.
Jiye ba.
Eh, wata kuma Bahaushe, wata kalma kuma Bahaushe ya sake yin ta, yake cewa in kaga jama'a sun taye da gudu suna gudu, inda suka yi ka bi su, in an je can a tsaya ka tambayi me dalili. Amma in ka ce wallahi sai na ga ko menene, to ido huɗu za ku yi da hiya ga bayanka, domin ba alkhairi suke gujewa ba.